بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 13 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 24 ga watan Februari shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 71 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, kamar yadda muka faɗi, tambaya ce ta zo wa Ibn Taimiyya daga garin Hama ta ƙasar Suriya cewa, ala gafarta malam, ina ma'ana ayoyi da hadisai da ke bayani dangane da sunaye da siffofin Allah Maɗaukakin sarki? Wace fassara ce daga cikin fassarorin malamai ta zama ingantacciya dangane da haka? Sannan menene malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa suka fassara ire-iren waɗannan ayoyi da hadisai? Bayan da Ibnu Taimiyya ya ainihin wato kawo mana ma'ana da ƙa'idojin da ake fassara waɗannan ayoyi, ya kawo mana maganganun malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu, sai kuma ya ɗauki wani salo a yanzu. Wannan salon shine daga cikin malaman Ahlus sunna a jimillance. Idan na ce malaman Ahlus sunna a jimillance, malaman da a jimilla ana saka su cikin tattaruwar Ahlus sunna, sai dai kuma su kansu suna da matsaloli dangane da fahimtar haƙiƙanin aƙidar Ahlus sunna, ba don komai ba saboda sun girma cikin 'yan bid'a ko sun yi karatu a hannunsu, ba don komi ba sai don sun saka kansu a cikin binciken abubuwan da sun fi ƙarfin su bincika, sai suka samu kansu dangane da kuskuren fahimta aƙidu na Ahlus sunna. Daga ciki malam ya kawo mana mafi girma da shahara akan haka shine al-Imamu Abul Hassan al-Ash'ari, ya biyo baya da al-Imamu al-Baihaqi. A yau kuma zai mana bayani dangane da al-Qadi Abu Ya'la al-Farra, ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna ne, amma ya samu kanshi dangane da ire-iren waɗannan gargadojin. Za mu ji a yau insha Allahu ta'ala. Malam ya ce, wa qala al-Qadi Abu Ya'la, al-Qadi Abi Ya'la ya faɗi fi kitabi Ibtal at-Ta'wil, a cikin littafin shi mai suna Ibtal at-Ta'wil, la yajuzu raddu hadhihi al-akhbar. Ire-iren waɗannan hadisai waɗanda suke siffanta Allah Maɗaukakin sarki da cewa yana da hannu, yana da ƙafa, zai zo a ranar alƙiyama, yana sauka, bai halatta a rinka ainihin ture su ba, wala tashaghulu bi ta'wiliha, haka nan bai halatta a shagaltu da yin ta'awilinsu ta hanyar karkatar da ma'anarsu ba. Wal wajibu hamluha ala zahiriha, abin da yake wajibi su ne waɗannan hadisai a ɗauke su a bisa zahirinsu da suka zo. Wa annaha sifatullah, kuma a ce waɗannan siffofin na Allah ne, cewa Allah zai sauka ko yana sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. Me yasa? Saboda hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. A ce Allah yana da ƙafa saboda hadisi ya tabbatar da haka. A ce Allah yana da ido saboda ayoyi sun tabbatar da haka da hadisai. A ce Allah Maɗaukakin sarki yana da hannaye da duk waɗannan siffofi, a tabbatar da cewa siffofi ne na Allah. La tushabbahu bi sa'iril mawsufina biha min al-khalq, ba a kamanta su da sauran siffofi na waɗanda aka siffanta da irinsu daga cikin halitta. Karka ji an ce Allah yana da hannu, ka ji an ce kuma mutum yana da hannu, ka ɗauka cewa ana kamantawa. A ba a kamantawa ma. Ina fata an gane, sunan ne a lafazance ɗaya, amma waccan siffa ce ta mahalicci Allah Maɗaukakin sarki, wannan kuma siffa ce ta halittu. Wala na ataqidu tashabbuha fiha, malam ya ce kuma ba ma ƙudurce.
Waɗannan siffofi akwai kamanceceniya tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayin shi, lakin alama ruwiya anil imami Ahmad wa sa'ir al'a'imma, sai dai a fassara su kuma a ɗauke su a bisa yadda aka ruwaito su daga Imamu Ahmad da sauran ainihin limamai na ahli sunna. Wa zakara ba'd kalami Zuhri. To daga nan sai kuma shi al-Imam al-Farra ya ambaci wasu maganganu na al-Imam Zuhri wa Makhulin da al-Imam Makhul wa Malik wa Thawri da Imam Malik da Imam Thawri wal Auza'i da al-Imam al-Auza'i wal Layth da al-Imam Layth ibn Sa'd wa Hammad ibn Zaid da Hammad dan Zaid wa Hammad ibn Zaid da Hammad dan Zaid wa Hammad ibn Salama da kuma Hammad dan Salama a dan Salama wa ibn Uyayna da Sufyan dan Uyayna wal Fudail ibn Iyad da Fudail dan Iyad wa Waki' da maganganun Waki' wa Abdurrahman ibn Mahdi da Abdurrahman dan Mahdi wa Aswad ibn Salim da Aswad dan Salim wa Ishaq ibn Rawiya da Ishaq dan Rawiya wa Abi Ubaid da al-Imam Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam wa Muhammad Ibn Jarir al-Tabari da al-Imam Muhammad Ibn Jarir al-Tabari wa ghairihim fi hadha al-bab, da ma dai waɗansu malamai dangane da wannan mas'ala da ake magana a kai. Wace mas'ala ce? Ita ce mas'alar fassara hadisai da siffofin Allah Maɗaukakin sarki a bisa yadda suka zo. Malam sai ya ce wa fi hikayati alfazihim tul, in ma aka ce sai an kawo lafuzan maganganunsu to magana za ta yi tsawo, don haka kawai sai aka dunkule sunayensu, sai aka ce sai Ibnu Taymiyya ya dunkule sunayen waɗannan maganganu kawai ya yi ishara kenan zuwa ga irin maganganun da suka faɗi. Ina fata an gane. Ila an ƙala al-imam al-qadi al-Farra, hadde ya ci gaba da magana har ya ce wa yadullu ala ibtali ta'wil, kuma na daga abin da ke nuna maka ɓacin ta'awilin ire-iren waɗannan hadisai, anna sahabata wa man ba'dahum, su sahabbai da waɗanda suka zo bayan su, minat tabi'ina, tun daga tabi'ai, hamaluha ala zahiriha, sun ɗauki waɗannan hadisai ne da siffofin Allah a bisa zahirinsu, walam ya ta'arradu li ta'wiliha, ba su ainihin yi ƙoƙarin karkatar da ma'anarsu ko yi musu ta'awili ba, wala sarfiha an zahiriha, ko kuma kawar da su daga zahirinsu. Falau kana ta'wilu sa'ighan, da a ce yin ta'awili din shi ya dace, lakanu ilaihi asbaqa, da su suka fi dacewa su riga kowa zuwa gare shi, lima fihi min izalati tashbih, saboda a hakan za a samu gusar da duk wani rikici, wa raf'i shubha, da kuma ɗauke duk wata ainihin shakka wadda za ta rikirkita mutum. A taƙaice wannan ita ce maganar al'imamu Alfarra. To kun ga na yi ƙoƙarin mu ji maganar tashi ne tukuna kafin mu ji wane ne shi, menene ya sa Ibnu Taimiyya ya kawo maganar shi anan. Wato Ibnu Taimiyya a cikin wannan littafin bidiqqatin nazar kawai zaka iya ganewa, domin ba shi ya faɗi ba, kamar shurut ne na Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Bukhari ko Muslim ba su faɗi cewa ga sharuɗansu ba, babu laifi Muslim ma ya ɗan yi ishara wasu abubuwa da aka iya fahimta a farkon littafin shi, amma Bukhari kam da ya kulla bismillah sai ya ci gaba da rubutun littafi. Ibnu Taymiyya a nan, kamar yadda nake fito muku da abin ƙarara, ya fara kawo ayoyi da hadisai waɗanda suke magana akan siffofin Allah, ba duka ba, sai ya ɗauke su a matsayin misali, sannan sai ya kawo ƙa'idar da ake bi ana fassara ire-iren waɗannan ayoyin. Da tafiya ta yi tafiya sai Ibnu Taymiyya ya ta kawo maganganun malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Da aka tafi aka tafi aka tafi shine har Ibnu Taymiyya ya ta kawo maganganun malaman da waɗannan ba a shakka dangane da iliminsu da fahimtarsu zuwa ga manhajin salaf, irin su Imamu Malik da Sufyan Thauri da Sufyan ibn Uyayna da makamantansu. Dukkaninsu da ya gama kawo ire-iren waɗannan, to kaga waɗannan idan an ji sun fassara aƙidar salaf a bisa yadda take babu mamaki, domin su ne salaf ɗin, su ne salafiyuna ɗin. To sai kuma Ibnu Taymiyya ya nuna cewa akwai duniyar sufaye waɗanda su ma fassarorin da suka yi wa ire-iren waɗannan nassoshin kenan. Idan ba ku manta ba, ya ɗibo manya daga cikin magabatansu irin su Ibnu Khafif, ya zo ya kawo waɗanda suka biyo bayan su hamshakai irin su Sidi Abdulkadiri, To sa'an nan sai kuma ya fara bi, idan aka ce gidan ahalis sunna a jimillance, wato in aka dubi aƙidar ahalis sunna da dube na siyasa, ba da dube na ingancin aƙida ba. Idan an dubi aƙidar ahalis sunna da dube na siyasa, to ash'ariya, maturidiyya, kullabiyya, duk waɗannan ana saka su cikin tarin ahalis sunna. Abinda ake nufi da ahalis sunna a nan, waɗanda suke faɗa da mu'tazilawa, waɗanda suke faɗa da khawarija, waɗanda suke faɗa da 'yan shi'a da rafida, to ana saka waɗannan a jimilla ahalis sunna. Amma aka dawo cikin gidan ahalis sunna na haƙiƙa, waɗannan su kansu asha'ira da maturidiyya da kullabiya da sauransu, dukkaninsu 'yan bid'a ne su ma. A yau za mu tsaya za mu tattauna wannan mas'alar wadda Ibnu Taimiyya zai ƙara fito mana da ita a cikin sharhi insha Allahu ta'ala. To in kun fahimci wannan, sai Ibnu Taimiyya yake so ya kawo maka cewa hatta daga cikin waɗanda ake saka su a jimillance cewa ahlus sunna ne, irin su al-Imam al-Baihaqi, irin su Ibnu Furak, irin su al-Qadi Ibn al-Farra da makamantansu, waɗanda ana ganin su ahlus sunna ne a jimillance, amma imma da karambani sun je sun ɗibo usul na mu'tazila da wasu 'yan bidi'a ko jahamiyya, garin ɗibowar kuma suna ganin su daidai, sai abin ya zo ya zama musu sharri, kamar shi alqadi Ibn al-Farra. Imma daga cikin waɗanda wato karatu ne ya ratsa su, sun girma cikin asha'ira da sauransu, amma karatun nassoshi ya ratsa su, da haka sai suka rinka tangaɗi tsakanin malaman salaf da kuma ainihin masu ta'awili. Kaga al-Imam an-Nawawi yana daga cikin su, al-Imam al-Baihaqi yana daga cikin su, hatta Khatibul Baghdadi da ake ganin shi babban malamin hadisin duniya ya shiga cikin waɗannan. To kun ga al'amarin yayi kamari. To sai Ibnu Taymiyya yake so ya nuna maka, in dai a bisa irin wannan ka'idar da muka tafi a kai ne, to banda mu kan mu salafiyu na tsantsa, akwai waɗanda suke salafiyu ahlus sunna ne amma suna da sirki ta wani wurin da irin waɗancan bidi'o'in, amma su ma an samu a jimillance sun tafi akan irin ka'idar da muka tafi a kai. Duk dan an zo ana farfasa abubuwa, ana ganin kurakurai suna faruwa a cikin fassararsu, maiwa saboda sun yi karatu wurin 'yan bidi'a, ko sun girma cikinsu, ko kuma sun ɗibo wasu ƙa'idoji na 'yan bidi'a waɗanda suke zato daidai ne, garin ƙoƙarin kyautata waɗannan ƙa'idojin sai suka faɗa zuwa ga bidi'a. Daga nan ne za ku yi ta ƙara gane maganganun da nake faɗi kullum. Aƙida salafiya aƙida ce wadda yake riwayarta ake, koyanta ake, naƙalinta ake. Idan ka je da nazari, to za ka samu kanka irin abin da wasu suka samu kansu daga cikin waɗanda muke ta magana ɗin nan. Ba za ta taɓa yiwuwa ba, dole ne sai ka koya. Yanzu kaga ana koyan keke da ganganci, ana koyan mota da ganganci, amma ba a koyan jirgin sama da ganganci. Wato kawai babanka ya aje ka zo ka ɗauka, ba zai yiwu ba. Amma babanka zai iya aje keke ka ɗauka, daga haka ka gwabje ka iya har ka ƙware. Haka mashin, haka mota, amma ba za a yi wa jirgin sama haka ba, ba za a yi wa jirgin ƙasa haka ba. To kun ga haka wannan aƙida take a salafiyya. Za ka iya ɗaukan abubuwa da yawa, mai yiwuwa ka je ka iya su, ko da za a samu kurakuran su zama kaɗan ne. Amma wannan aƙida salafiyya da duk ilimin da ya zama maurusun anis salaf, dole ne sai ka kwantar da kanka ka je an koya maka. In ba haka ba, ƙarshe za ka zo ka samu kanka irin abin da su Muhammad Yusuf suka samu kansu a Najeriya nan ta Arewa. Shine suka zo suna son malanta bayan su bar Shi'a, suka shigo cikin jama'ar ahlus sunna, aka ba su shawara su je su koyi sunna a wurin malaman ahlus sunna. To sai suka dubi, to ai su a tafiyar da suka baro suna da matsayi na shugabanci, suna karantarwa, suna tafsiri, suna kaza, yanzu kuma su koma su zama ɗalibai daga farko, to suna ganin wannan ƙasƙanci ne gare su, tare da cewa wannan alheri ne. To shikenan sai suka naɗa kansu a matsayin malamai da zimmar cewa ai za su yi ta ɗaukar littafan da suka ji malaman ahlus sunna suna magana, su rinka ɗauka suna nazari. To ko da sun karantu a inda suka baro baya, balle su ba su karantu ba, ba za su iya wannan aƙidar ba, tun daga ire-iren su waɗanda yake manyan mujtahidai ne a fagagen da suka baro, amma da suka shigo aƙida ahlus sunna sai al'amura suka rikice musu.
Amma kaga a jimillance yanzu ka ji maganganun da Alqadi Alfarra ya faɗi, dukansu daidai ne a jimillance, amma in aka taho farfasa su ko shi da kanshi kuma sai a same shi yana da tangarɗa. Kamar yadda zaka zo ka ji wani ƙugiya cikin malaman Ahlus sunna ya miƙe yana ƙarajin cewa in dai Ƙur'ani da hadisi ne ba abin da za mu bi sai a jimillance kenan. Ana nan wata ran sai ka je ka samu a masallacin shi ana ta taɓurza da shi akan wani hadisi, kuma hadisin ya inganta ba bai inganta ba, sai zo yana kawo dalilan da ba su gaza daga dalilan da waɗancan ɗin su ma suke kawowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka za mu koma daga inda muka fara karatu mu fara jin tarihin shi al-Imam al-Qadi Abu Ya'la al-Farra. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Malam ya ce huwa Muhammad ibn al-Husayn ibn Muhammad al-Baghdadi al-Hanbali. Cikakken sunan shi shine Malam Muhammadu dan Usaini dan Muhammad mutumin Bagadaza sannan ba Hanbali. Al-mashhur bil Qadi Abi Ya'la, wanda aka fi sanin shi da Al-Qadi Abu Ya'la. Min a'immatil Hanabila, yana daga cikin limamai na ainihin mazhabin Hanbaliya. Tafaqqaha ala Abi Abdullah ibn Hamid, ya koyi karatun ainihin wato ilimin fiqhu a hannun malamin shi mai suna Abu Abdullah dan Hamid min kibaril Hanabila. Wannan malamin nashi na daga cikin manya-manyan mabiya mazhabin Hanbaliya. Wa tawalla al-qada'a, sannan ya karɓi aikin alƙalanci lil qa'imi bi amrillah, na khalifan musulmi mai suna alqa'im bi amrillah, ya naɗa shi ainihin alƙalanci. Wa bar'a fi mazhabi Ahmad ibn Hanbal, kuma yayi zurfi ya ƙware a cikin mazhabin Imam Ahmad dan Hanbal, hatta sara imaman fil mazhab, har sai da yawa gari ya zama jigo kuma jagora a cikin mazhabin Imam Ahmad. Wa qad na'atahu adh-Dhahabi bi qawlihi, al-Imam adh-Dhahabi ya siffanta shi da cewar da yayi afta, yayi fatawa, wadarrasa, kuma ya ba da darasi ya karantar, wantahat ilaihi al-imamatu fil fiqh. In dai wajen fiqhun Hanbaliya ne, to shugabanci da jagorancin karantarwa da yada mazhabin a zamanin shi ya ƙare a kan shi ne, daga kan shi to kat kenan. Wa kana alim al-Iraq fi zamanihi, a zamanin shi kaf shine babban malamin Iraq, ma'a ma'arifatin bi ulumil Qur'ani wa tafsirihi, tare da kuma ya san ilimin Alqur'ani da kuma tafsirin Alqur'ani. Sannan wan nazar wal usul, ya san ilimin nazar, wato ilimi dangane da ainihin tauhidi da za a iya cewa wanda ake iya bincikowa cikin ayoyin Alqur'ani, da ainihin wato usul, ƙa'idoji na ilimin usulul tafsiri, usulu kaza, usulu kaza, diya ainihin ƙware a cikin wannan. Wannan kamar yadda muka faɗi a jimillance kenan, kamar yadda za ka ji ni Albani ina cewa Dahiru Bauchi malami ne, za ka ji ina cewa Sharu Sala malami ne, ina nufin a jimillance jimillar ilimi. Amma ana magana ilimi dangane da ilimin Alkur'ani da sunna wanda aka samu a malaman salaf, waɗannan kacau-kacau ne, ba komai a cikinsu. Ina fata an gane, a jimillance haka wannan maganan ma a jimillance haka take. Amma za ka zo ka ji babban matsalar da Alƙadi Alfarra ya samu ita ce wajen fahimtar tauhidul anbiya daga cikin Alkur'ani da hadisi. To kaga sai ka ce ina wannan magana kuma a jimillance akwai mutumin nan aka dube za a ce a jimillance ya yi karatu, amma ana neman ƙwarewa dangane da asalin kaza da kaza kuma fa, to wannan kuma za ka ga cewa babu. To shi ne wannan zai sa a wurin malaman salaf sai ka ga bashi da wani amfani kenan, domin asali dukkan ilimin da bai kai ka zuwa ga gano shirya annabawa ba, duk ka bata kanka lokaci ne, wasu wasatu shayatini ce. Gashi malam ya ce amma an mazhabihi fil usul, dangane da mazhabin shi a usulufa wajen aqida da tauhidi, fa yaqulu shaykhul islam anhu, ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗi game da shi. Ibnu Taymiyya ya saka shi a cikin tarihin Ibnu Taymiyya, yana tarihin nau'ukan malamai ne, sai ce wa nau'un salisun, akwai kuma nau'i na uku na malamai, sami'ul ahadith wal athar, sun je sun jiyo karatun hadisai da asarai da fatoyi na sahabbai da tabi'ai, wa azzamu mazhabas salaf, kuma suna girmama mazhabin salaf, wa sharakul mutakallimin, sai dai kuma sun yi tarayya da masu ilmul kalam aljahamiyyata fi ba'd usuliha albaqiya.
Sun yi tarayya da mutakallimil jahamiyya a wajen wasu ƙa'idoji nasu waɗanda suka rage daga cikin waɗanda ba su bi ba. Wato da suka ware waɗanda ba za su bi ba, to kuma sai suka rage sauran, to sai suka ainihin dace da jahamawa, mutakallimul jahamiyya, sai suka dace da su. Walam yakun lahum min al-khibrati bil qur'ani wal hadisi wal athar, sai zama ba su da gogewa game da ƙur'ani da hadisi da asarai. To ka gani, sai ka ce wannan magana ta saba waccan. A jimillance za a ce ya san ƙur'ani, a jimillance za a ce ya san sunna, a jimillance za a ce ya san asarai, ya san tafsiri. Amma aka zo wajen attamizu biddiqa biddiqa, wanda wannan shine bambancin malaman salaf da salafiya da sauran duk masu hayaniya. Ya kamata kullum mu rinka ganewa. Shi yasa kullum nake nana ta wannan magana. Mu salafiya ba mu maka karatu ba, ba mu maka kawo magana aqida ba, amma mu mun zo da magana akan tacewa ne da bin abubuwa yadda suke. To kuma wannan shine asalin abin da ake nufi salafiyancin, kuma wannan shine asalin abin da ake nufi aqida din ko ilimi. Domin in ya zama na'am ga ilimin nan kana da shi, amma hatsin bara ne, ma'ana da masara da gero da dawa da wake da maiwa duk a haɗe a kwano ɗaya. To kaga wannan babu irin abincin da za a dafa wanda zai ɗauki suna ɗaya. Don ya zama haka iliminka yake, to a wurin malaman salaf iliminka ba shi da wani amfani, domin babu tacewa da tantancewa. Ibnu Taymiyya yake cewa sai dai ba shi da ƙwarewa dangane da abin da ya shafi ainihin Qur'ani da hadisi da asarai, mali a immati sunnati wal hadith, irin yadda limaman sunna da hadisi suke da shi, irin su Imam Bukhari da irin su Imam Muslim, ba shi da wannan ƙwarewar. La min jihatil ma'rifa, ba ta ɓangaren sanin ilimin ba, wa tamyizi ha baina sahihiha wa da'ifiha, wato ba ta ɓangaren sanin ilimin ba, ta ɓangaren abin da ya shafi iya tantance tsakanin sahiha daga cikin sunna da kuma sunnonin da suke da'ifai, bai kai ƙwarewan malaman hadisi da waɗanda suka ƙware da sunna ba. Wala min jihatil fahmi li ma'aniha, haka wajen fahimtar ma'anonin ma, ko an fahimta, haka wajen fahimtar ma'anonin ma ba za a gwada shi da limaman hadisi da sunna ba. Wajen sanin nassoshin da yadda suke da kuma iya tsayawa a yi musu kyakkyawan fahimta, to bai kai sauran malaman sunna ba. Malam yake cewa wa qad dhannu sihhata ba'd al-usul, kaga ire-iren waɗannan malaman sai suka zaci ingancin waɗansu ƙa'idoji al-aqaliyya na hankali, linnufatil jahamiyya, na jahamawa waɗanda suke kore siffofin Allah, sai suka zaci waɗannan ƙa'idojin ƙa'idoji ne masu kyau. Wara'au ma bainaha ha min at-ta'arud, amma kuma sun ga irin karon da ke tsakanin ƙa'idojin jahamiyya da ƙa'idojin malaman salaf. Sun ga irin ƙa'idojin, sun kuma ga irin ta'arud da ke tsakanin na salafiyuna da na jahamiyun, amma kuma sai suka kau da kai, sai suke gani duk da haka babu komai. Muna da irin waɗannan jibgefa a Najeriya a yanzu, suna daga cikin jigga da ake gani na malaman ahlus sunna ne, amma an ka je ka zauna da su zaka ga wato suna nuna waɗannan abubuwan a jimillance da masu ta'awili da waɗanda suke akai ba daidai ba ne, amma kuma suna ganin cewa duk da yake akwai ta'arud, akwai karo, amma akwai yadda yake za a iya waffakawa a tsakani, ana bin su kuma ana bin sunna. Shi yasa har yau daga cikin malaman ahlus sunna akwai masu karantar da waɗannan littattafai na bid'a, Ida'atu Dujinna, Ummul Barahina, Jawharatu Tauhidi, Hayatul Islam. Har yau akwai waɗanda suke karantar da waɗannan littattafan, waɗanda waɗannan littattafan ba a buƙatar su kaf a musulunci. Ba wani abu ƙwaya ɗaya wanda suke ɗauke da shi wanda za a ce ya wajabta lallai ne a yi haƙuri a karantar da su, saboda littattafan malaman ahalus sunna ba su da shi. To duk malamin da kaga ya ci gaba da karantar da littafin Hayatul Islam a makarantar shi, ko malamin soro yana karantar da Ummul Barahina, ko yana karantar da Ida'atud Dujinna, ko kuma Ibrahimul Laqani Jawharatut Tauhidi ko makamancin haka, yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ganin har yanzu akwai usul da ƙawa'id waɗanda suke sahiha na waɗannan mutanen, waɗanda kuma shi yana ganin ya tamasha ma'aha wa hiya tatamasha ma'al qawa'id salafiyya fil usul. To yana daga cikin ire-iren waɗannan.
Mummunan kuskure ne a cikin wannan wanda zai saukar maka da ainihin rudani ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Malam ya ce wa hadha halu Abi Bakrin, wannan shine halin Abubakar. To halin Abubakar, imma Abubakar Albaihaqi, imma Abubakar Alkhatib, imma Abubakar gashi nan dai, wa Ibn Furak, da kuma ainihin Ibn Furak, wal Qadi Abi Ya'la, da Alqadi Abi Ya'la. Kun ji dalilin da ya sa mala ya kawo mana wannan tarihi. Alqadi Abi Ya'la da muke tarihin shi yana daga ciki, wa Ibn Aqil, da al-Imam Ibn Aqil, wanda yake babban malami ne da za a iya cewa a cikin mazhabin Hanbaliya ba a samu wanda ya hidima ga mazhabin ma kamar shi ba, amma kuma ya shigo cikin waɗannan, wa amsalihim, da makamantansu. To kun ga wannan in ba dan yana nuna maka Ibnu Taymiyya yana da istiqlaliya a wajen bahas da nazar da kuma iya fitowa ya yi bayani da alƙalami na gaskiya ba, fitar da ire-iren waɗannan kamar Malikiya ce yanzu ka zo ka ce daga cikin ire-iren waɗannan akwai Ibn al-Arabi, akwai Baji, ka zo ka lissafa waɗannan a duniyar Malikiya. Daga cikinsu ka ce ainihin akwai mai Askari, mai littafin Askari, shi ma irin wannan aƙida yake da ita. To kaga idan ka natsu da kyau, ba abin da zai kai ka ga ka iya fitowa ka fahimci haka sai ya zama sanda kake bincike ka ne da farar zuciya da buɗaɗɗiyar zuciya. Sannan sanda kake rubutu ka kai ka yi rubutu ka tsayu da kanka ka faɗin me abin da ka gamsu da shi. In ba haka ba, faɗin waɗannan mutanen, Ibnu Taymiyya ya buga misali da su a matsayin waɗanda ya ce suna da ilimi amma ba su ƙware da tace sunna da tace ilimi da fahimtar ma'anoni kamar limaman musulmi ba. Wannan magana tana da girma a cikin mazhabin Hambaliya. To sai dai kuma kamar yadda kaga ake kallon mu yanzu a cikin Najeriya, a cikin Ahlus Sunna, Musa Albani, haka ake kallon su Ibnu Taymiyya a cikin mazhabin Hambaliya. Ba ma a yadda su 'yan mazhabin ne, kuma ba su inkarin su 'yan mazhabin ba ne masu, kamar yadda mu muka inkarin mu 'yan Malikiya ne, don mu mun yi inkarin cewa mu ba Malikiya ba ne. Su Ibnu Taymiyya su ba su inkari ba, sukan danganta kansu zuwa ga mazhabin, amma laifinsu shine suna kawo gyara. Kamar Ibn al-Arabi ne ya danganta, Ibn Abdulbarri ya danganta kanshi zuwa ga mazhabin Malikiya, amma menene laifin shi? Yana kawo gyara. In ba haka ba, yana da littafi Alkafi a cikin fiƙihu ne na Malikiya, ya fi duk littattafan fiƙihu da ake karantawa nagarta a cikin Malikiya, amma kai ka taɓa jin labarin shi? An yi watsi da shi gefe guda, an ɗibo wasu waɗanda suke bayan bayan shi, ƙasan ƙasan shi, ba su kai shi fahimta, ba su kai shi komi ba, amma an ɗaga su saboda me? Saboda su sun goyi bayan mazhabi ne kai tsaye. Amma shi in ana tafi wani wuri zai turje ya ce a akwai gyara a nan. To in ya zama wanda yake cewa akwai gyara a nan, akwai gyara, amma fa ni ma ba Malike ne, ana jefar da shi, me kake tunanin wanda tun farko ya ce shi ba Malikiya ba ne? Ina fata an gane. Allah maraukakin sarki ya taimaka. To shine ainihin sai malam yake cewa wa amsali wa ko na'am, wa amsaluhum, da makamantansu, ila an qala, kai dai Ibnu Taymiyya ya ci gaba da magana har dai ya ce wa taratan yufawwiduna ma'aniha. Irin waɗannan malaman wani lokacin sai ka ga sun fawwala ma'anonin waɗannan irin nassoshin, su ce a ba su kawai. Wa yaquluna, sai ka ji sun ce tujra ala zahiriha, a gudanar da su a bisa zahirinsu. Ina fata an gane. Kama fa'alahu alqadi Abi Ya'la, kama fa'alahu alqadi Abu Ya'la wa amsaluhu fi zalika, kamar yadda alqadi Abu Ya'la da shi da makamantan shi suke faɗin haka. In suka kawo nasoshin sai su ce to shikenan, nasoshin a bar su kawai a yadda suka zo. To kaga wannan ka'ida ce ta Ahlus Sunna, a bar su a yadda suka zo. To amma kuma na daga cikin ƙarin ƙa'idar ita ce me? A bar su a yadda suka zo, ka ai ta'awilinsu, kada kuma a kore abin da zahirinsu yake nunawa. Kar a kore abin da zahirinsu yake nunawa. Domin aka ce Allah na da hannu, in ka ce Allah na da hannu ka yadda. To amma in ka ce sai dai kuma hannun nan na Allah To a tabbatar da cewa bai yi kama da kaza da kaza da kaza ba. To kaga wannan a fakaice ko ka saba wa ka'ida Ahlus sunna, domin ba a yadda ka bi kana buga misalin abubuwan da kake korewa ba, sai dai ka ce kawai hannun Allah hannu ne wanda ya dace da ainihin girman shi da siffar shi, ba hannu ne irin na halittun shi ba. Ita ce magana da ran nan na ɗauko muku a cikin wata muƙaddima ta ainihin wani ta haƙiƙi na littafin al'asma'u wasu sifat na al-imam al-Baihaqi. Don haka sai ku lura da kyau ƙwarai da gaske. Mala ya ce wa qad wulida sanata 80 wa 300, an haife shekara ta 380 daidai, wato fiye sanata 58 wa 400, ya rasu hijira na da 458. Lahu musannafatun kathira, yana da littattafai manya masu yawa. Allahu akbar. Min hana daga cikin littafan shi Masailul Iman, akwai littafin Masailul Iman da kuma Ahkamul Qur'an da Al'udda fi Usulul Fiqh da kuma Al-Ahkamus Sultaniyya wa ghairiha. Waɗannan na daga cikin littattafan Alqadi Ibn al-Farra. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi.
Wala kana cewa Ibn Farra.
Na'am?
Ibn Farra.
Eh.
Wajen sunan shi kuma da ya ce ya fi shahara da Abu Ya'la. Na ga bai kawo Alfarra.
Eh, za mu zo, ina zuwa. Gashi yake cewa unzur Tarikh Baghdad, ka duba littafin Tarikh Baghdad da Tabaqatul Hanabila da kuma Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql da Asiyar, wato Siyar Alamin Nubala, na fata an gane, da kuma littafin Shazaratu Zahab. Duk waɗannan malamai sun kawo cikakken tarihin shi, ga sunan da shafuffukansu. To idan ba ku manta ba, cikin karatun mun ji yana cewa fi kitabi Ibtali Ta'wil. Alqadi ya faɗi wannan magana ne a cikin littafin Ibtalu Ta'wil ko? To ga kuma bayani yanzu dai ka ji dangane da tarihin shi alqadi ɗin ko? To menene bayani dangane da littafin shi? Sai ya ce Ibtalu Ta'wil, hadha alkitab li Abi Ya'la, wannan littafin na al-Imamu Abi Ya'la ne. طبع منه الجزء الأول باسم إبطال التأويلات لأخبار الصفات. An buga juz'in shi na farko na wannan littafi da sunan ɓata ta'awilance ta'awilance dangane da hadisai na siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Za mu zo mu ji asalin abin da ya kai shi zuwa ga rubuta littafin. An buga shi bi tahqiqi Abdullahi ibn Hamd an-Najdi, Abdullahi dan Hamad an-Najdi, a tabatul ula wadda aka yi ta shekara ta 1410. Amma kitab, dangane da shi littafin, faqad allafahu lirradd ala Ibn Furak. Ibn Furak ne ya rubuta littafi fi kitabi Mushkil al-Hadisi wa Bayanihi. Hadisi abin nan hadisai ne dangane da Mu'tazilawa suke ɗibo su suna raddin su. Sai Ibn Furak sai ya rubuta littafi ya nemi su raddi su Mu'tazilawa. To amma kuma garin raddin da yake wa Mu'tazilawa, shiwa shi Ibn Furak shi kuma sai fada cikin ta'awilin hadisan siffofi. Ko kun fahimta? To shine sai shi al-Imamu Abu Ya'la Ibn al-Farra sai ya zo sai ya ainihin yi mishi raddi da wannan littafi nashi. Kaji dalilin da ya sanya wa sunan littafin Ibtalu Ta'awilat li Akhbari Sifat, bata ta'awilance ta'awilance na hadisan siffofi. Wato shi Ibn Furak yana ƙoƙarin gamsar da Mu'tazilawa ne dangane da waɗannan hadisai, sai ya kai ga hadisan wani lokaci sai rinka yi musu ta'awili dan da ya nuna cewa a ai yadda kuke fahimta hadisan ai ba haka suke ba, ga yadda suke. To in ya zo bayyana yadda suke, yadda Mu'tazilawa misali za su iya gamsuwa cewa to in dai har haka ne hadisan, to ba laifi, za mu iya ɗaukan su. To kuma sai koma yana warware ƙa'idoji na ahli sunna dangane da fassara su waɗannan hadisan. Kenan me wannan yake nunawa? Su Mu'tazilawa sun yi wa hadisan fahimta irin fahimtar da ahli sunna suka yi wa hadisan, don haka suka ce bas yadda da su ba. Ina son ku fahimci wannan. Har yanzu akwai irin wannan tataɓurzar tsakaninmu da 'yan bid'a. In muka faɗi kaza Sai ya samu wani ahli sunna wanda yake so wai yayi tamashi tare da yan bid'a, sai ce a'a, yadda su Albani suka faɗi ba haka abin yake ba. Sai ƙoƙarin yi wa nassin fassarar da su za su ce sun amsa. To amma su kuma sun san cewa mu kanmu ba mu yarda da wannan fassarar ba, domin inda mun yarda da wannan fassarar da ya yi musu, da su ba su yi mana raddi ba. Iyakarta kenan, da ba su yi mana raddi ba, domin kenan za su kalli da mu da su duk fahimtar mu ɗaya kenan. Amma a'a, misali, yawma ya'ti rabbuk, to Ubangijinka zai zo, waja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo, yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana sauka. Waɗannan nasoshin abin da mu muka yadda Allah ne da zatin shi yake sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. A ranar alkiyama Allah ne da kanshi zai taso da zatin shi daga idda yake ɗin ya taho filin kiyama ɗin. Wannan ita ce aƙidanmu. To in wani daga cikinmu ya zo wanda yana danganta kanshi zuwa ga aƙidanmu ta salafiyuna ko ahli sunna, sai ya ce a'a, mu ahli sunna ba haka muke nufi ba. Yanzu yana magana da waɗancan mu'tazila kenan. Sai ya ce ai abin da ake nufi yawma ya'ti ba'du ayati rabbi, wato wasu ayoyi ne ake nufi, ba ubangijin ne zai zo ba. Dan haka sai waɗancan sai su ce yau wato ai mu ma haka dai muka san abin. Mu kuma sai mu ce a'a, ayoyin nau'i biyu ne. Akwai ayar da ke cewa Allah zai zo, akwai kuma ayar da ke cewa al'amarin Allah zai zo. Don haka ayoyin biyu ne, akwai wadda ke bayyana zuwan Allah, akwai wadda ke bayyana zuwan halittun Allah ko al'amarin Allah. To dukansu za su zo. To su ko 'yan bid'a sai su ce a'a, a ɗauki waccan a fassara waccan. Shine na faɗa muku ka'idar auren malaman Ahlus sunna makon da ya gabata, shine ayar duk da ta magana game da halittu ba a ɗaukanta a fassara ayar da ta magana game da mahalicci. Ku kiyaye, wannan aya tana magana ne game da Allah, sai wata aya ta zo ta yi shigen wannan magana game da halittu. To matsalolin daban-daban ne, ba za ka ɗau waccan ka fassara waccan ba, don ba a kan abu ɗaya ne suke magana ba. Amma in kana magana fiƙihu ne, sai aya ta zo a cikin Alƙur'ani tana magana 'yan tabawa, waccan aya ta ce fakku raqaba, a ‘yanta ba, waccan aya tana cewa ainihin fatahriru raqaba. To sai ga wata aya ta zo ta ce tahriru raqabatin mu'minatin, to sai a ɗauki wannan da ta zo da siffanta mu'mina sai a fassara waɗancan, saboda dukkaninsu a nan suna magana ne dangane da halitta. An fahimta jama'a? To ka'idar da suka gaza fahimta kenan. Ayoyi a ƙur'ani sun bayyana Allah zai zo, ayoyi a Alƙur'ani sun bayyana halittun Allah za su zo a ranar alkiyama. To yanzu ba za ka ɗibo ayoyin da ke bayyana cewa Allah zai zo sai ka ce za ka fassara su da waɗancan ayoyi da ke bayyana cewa halittu ne za su zo daga ƙarshe, sai ka kawar da maganar zuwan Allah gaba ɗaya, sai ka ce ana nufin halittu ne za su zo. To in kai haka ko ka zama zindiki ɗan bid'a. Kana buƙata a karanta maka Kitabut Tauhid na al-Imamu Ibn Khuzaima, ya yi raga-raga da su a cikin wannan littafin nashi, bai rage musu ba ko kaɗan. Idan kun gane wannan jama'a, abin da muke wannan tattaunawa a kai ita ce kenan dan kai ahli sunna ne ko kar ka ji yan bid'a sun kacaɓe faɗa da wani ahli sunna, kawai ka baiwa ahli sunna rashin gaskiya, kuma kar ka ba ahli sunna gaskiya, ka yi bincike tukuna. Ta iya yiwa, na'am, akan samu so da dama, ba ma nadiran ba, akan samu a wurare da dama da munasabat da dama, wani ya je ya ɗauki da'awa ahli sunna bai iya fassara ta daidai ba, sai faɗa ya kacaɓe na ilimi tsakanin shi da 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a su yi mishi naƙadi, naƙadin da nasu ne zai zama daidai. A nan dole ne a goyi bayan abin da yake daidai, shine fahimtar da suka tafi a kai. Ta yiwu ya zo da wani abu wanda yake abin ya saba ma asalin aƙidarsu ne, sai su fake da cewa shi ya cika zafi, shi ya cika kaza. To ku ahli sunna kar ku ɗauki magana ya cika zafi, ya cika kaza, a ku tsaya ku dubi mas'alar, yaya mas'alar take, a tsaya a bata haƙƙinta na haƙiƙa. Kun ga waɗannan abubuwan da muke tattaunawa jama'a, wallahi suna da matuƙar muhimmanci, musamman a duniyar Najeriya ta yau.
Ka tsaya ka fahimce su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To Ibnu, me yake da suna, al-imamu al-qadi ya rubuta littafi lirradd ala Ibn Furak fi kitabihi Mushkil al-hadith wa bayanihi, kama bayyana zalika fi muqaddimat al-kitab, kamar yadda shi al-qadi Abu Ya'la da kanshi ya bayyana haka a shimfiɗar littafin daga shafi na 41 zuwa shafi na 42. To sai malam ya ce wa qad akhadha al-ulama ala al-muallif. Kun ji yadda adalcin malaman musulunci yake. Su kuma malamai na Ahlus sunna sai suka kama shi mu'allifin, shiwa Abu Ya'la, sai suka kama shi fi kitabihi hadha iradahu al-ahadith al-wahiya wal mawdu'a, hadisai da yake kwararowa waɗanda suke masu rauni da kuma na ƙarya. Duk da ike fa ya tafi raddi ne akan kurakuran da Ibn Furak ya yi, wanda shi kuma Ibn Furak abin da ya haifa mai da kurakuran ƙoƙarin raddi ga 'yan bidi'a. Me kake tunani idan duniyar Najeriya mu ce ta yau, sai a ce a to tun da dai 'yan bidi'a yake yi wa raddi, da Allah ba sai a ƙyale shi ba? A'a, malaman sunna ba haka suke ba. Shi yasa kullum sai su ce in baka cancanta kai rubutu ba kar ka yi, dan kar ka buɗe mana fitina. Mecece fitina? Ka je ka nemi su raddi baka iya ba, baka cancanta ba. Idan muka ce baka iya ba, su kuma jimilla ahli sunna nan su da su ce hasada muke maka, me yasa mu ba mi ba? Ka buɗe mana ƙofar fitina a cikin mu. Don haka idan matsala ta faru, di yadda kunci ya kunci a inda kake, ka saurara a samu wanda ya dace magana a kai. Shi yasa kuwa ga malamai daga cikin tabi'ai da sahabbai da ɗaliban ilimi, idan matsala ta faru a nahiyar su, madadin su tashi su ta cece kuce da ita, a'a, sai su nemi wani babban malami a ko ina yake, in ya so ya rubuto musu raddi, sai su su zo su karantar ko su zo su yada. Abin da ake kenan. Amma yanzu sai ka je ka samu wani ya je ya tunkari 'yan bidi'an da su sun karantu a ɓangaren larabci, sun karantu a ɓangaren tafsiri, sun karantu a ɓangare kaza. Na'am, abin da suka kawo bidi'a ne, amma shi kuma ba shi da ilimi, gamsasshen ilimi da zai musu raddi. Idan ya musu raddi, ran da wani malami ya zo ya dubi raddin shi sai ya ce eh, a jimillance raddin shi yana da kyakkyawan manufa, sai dai raddin kuma shi kanshi bai yi ba. To sai kuma kaga ana duban abin ta ɓangaren siyasa, a to tun da dai yan bid'a yi wa raddi, to a tafi a haka mana. Su ko malaman Ahlus sunna abin da suke gani abin kunya ne a ce wannan shi ya wakilce mu wajen yi wa yan bid'a raddi. Allah ya sa kuna fahimtar mas'ala. Na haka sai malam yake cewa malamai sun aibanta shi alqadi Abu Ya'la ta hanyar cewa yana da yawan kawo hadisai masu rauni da na ƙarya. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa qad sannafa alqadi Abu Ya'la kitabahu fi ibtal at-ta'wil raddan li kitab Ibn Furak. Haqiqa alqadi Abu Ya'la ya rubuta littafin shi ne mai suna Ibtalu Ta'wil dan ya mai da martani ga Ibn Furak. Wa huwa shi Abu Ya'la wa in kana asnada al-ahadith allati zakaraha, ko da ike hadisan da ya ambace su duk ya kawo musu isnadi, wa zakara man Rawaha, kuma ya ambaci waɗanda suka ruwaito su, sai dai kuma fafiha iddatu ahadith mawdu'a, akwai hadisai masu yawa na ƙarya a cikin wannan littafi nashi. Intaha magana Ibnu Taymiyya ta ƙare, ga ta nan an ɗauko ta ne daga Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql a mujalladi na 5 shafi na 237. Wa qala adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi shi ko ya ce wa jama'a kitaba ibtal at-ta'wil, ya rubuta ya tattara littafin ibtal, wa jama'a kitaba ibtal ta'wil sifat, sai ya rubuta littafi na ainihin wato ɓata ta'awilin siffofi, wato yana raddi ga masu ɓata siffofin Allah da ta'awilinsu. Faqamu alaihi, Zahabi ya ce sai kuma malaman Ahlus sunna shi kuma suka tsayu akan shi da yi mishi raddi. Me yasa? Lima fihi min alwahi wal mawdu, saboda hadisai masu matuƙar rauni da na ƙarya da ke ciki. Malai ya ce duba littafin Asiyar, wato Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 18 shafi na 90. Jama'a kuna fahimtar maganganun nan? Kuna fahimtar manhajiya ta Ahlus sunna?
Wannan na daga dalilan da na san cewa da yawa na rinka waɗannan irin maganganu a shekarun baya, da yawa ɗalibai magarurin waɗanda suka ruɗi kansu da sun iya larabci ko kuma sun je sun kai malam wane ya duba musu kaza. Na san da yawa a lokacin nan ba a fahimce ni ba. Kowa ya zo da littafi ya ce ya rubuta littafi, ya rubuta littafi. Kullum ne abin da nake cewa, je ka kai karatu tukuna. Sai ce a ai yan bid'a kaza ne suka bayyana, ai kaza, ai kaza, ai kaza. A lokacin har ni nake ce musu, duk wata matsala in ta taso, idan kuka zo kuka gaya mana, mu za mu nemo cikin littattafan magabata ko waɗanda ke rayuwa a yanzu waye ya rubuta wani littafi. Waɗannan kuɗin da za ka kashe ka je a rubuta littafin ka, ƙazamin littafi, a ɗibe su a zo a buga na wannan malamin ƙwararre, a je a yaɗa, ya isar mana. To amma wai shi abin da yake so, so yake sunan shi ya bayyana, shi shi wane ya ne wasu wane raddi. Ku dubi yanzu irin abin da ya faru lokacin da aka gama wasan kura da wannan matsala ta 'yan Boko Haram. Sai aka koma ana samun wasu ustazai wai a hira da su, wai me za su ce akan Boko Haram. Su kansu ba su san kansu ba, balle su san wata Boko Haram. Sai ka ji da ya fara magana, 'yan jarida sun sa mishi a baki, sai ce a to Boko Haram a yanzu ba Kiristoci ne kawai suke ta. Har yanzu Kiristoci ba su kai 1% da 'yan siyasa da duk waɗanda ake zargi cikin abin da 'yan Boko Haram suke yi ba har yanzu. Kenan wannan yake nuna maka waɗannan sakarkarun da aka ɗauka su ne malamai za a je a hira da su. Duk abin da za a dogara na abin da za su faɗi a matsayin malamai, ba sa wakiltar malaman ahalus sunna. To amma ya aka iya an ɗago su an yi hira da su? Shi kuma jahili duk wanda ya ji a gidan rediyo sai ji to wannan mai fasaha ne. Kun fahimta jama'a? Har yau in ka haɗa sharrin da 'yan siyasa suke na buga bama-bamai da kashe-kashe da abin da Kiristoci suke da abin da duk ake yi, har yau bai kai 1% na abin da ke faruwa a Najeriya na 'yan Boko Haram ba. Ba ku san 'yan Boko Haram ba ne, ku je ku karanta Maqalatul Islamiyyina wa Ikhtilafil Musallina, ku je ku karanta, ba ku san su ba ne. So na daga cikin sharrin shine ma ba ma iya ɗaukan abin da ke faruwa a yanzu ma ainihin fassaro shi da hasken abin da ya faru a da. An yi 'yan Boko Haram shekara 1300 da suka wuce a musulunci, sai da bala'insu ya shekara 500 yana cin gabas har zuwa yammacin duniya. Sharrinsu da bala'insu ya tarwatsa daulolin musulunci, gashi nan suka yi ta kafuwa gutsatsarin dauloli. Duk wannan sharrin na waɗanda ake kira 'yan Boko Haram a yau ne, su ne Khawarij. To amma saboda rashin ƙwarewa a cikin ilimi na firak, yanzu aka ce mana suwaye Khawarija, sai ka ji wani ya ce wasu mutane ne can da suka wuce, ga Khawarija kana tare da su. Suwaye Mu'tazilawa? Sai ce can wasu mutane ne. In aka ce suwaye Murji'a, sai ce wasu mutane ne can. Ba ma iya fahimtar me waɗanne aƙidu, waɗanne sifofi, waɗanne ɗabi'u suwana suke da su. To waɗanne ne suwaye yanzu ke da waɗannan ɗabi'un? Sai mu ce ai su ne. Yanzu kana karanta Ibnu Kafirin, yau shekarar shi nawa da rubuta littafin Albidayatu wan Nihaya? Yau kusan shekara 600 da wani abu. Yana faɗin abubuwan da Ifrinji suke yi, abubuwan da Turawa suke yi. To in ka zo ka dubi abubuwan da Turawa suka yi mana a ƙasar nan shekaru 100 da suka wuce, to kai sai ƙwaƙwalwarka ta kasa fassara, to ai waɗannan ne Ibnu Kafir yake magana. Sai da Turawa suka shekara 500 suna invention na duniya, suna bi suna rugurguza duniya. A wancan lokacin da Ibnu Kasir yake faɗi, sun faro waɗannan abubuwa ne daga can birnin Kudus, suka shiga ƙasashen Suriya, suka yo Masar, su ne suka tankaɗo bayan shekaru 500 suka iso mana nan. Su ɗin ne. To amma kowane zamani suna yin yaƙi ne da gwargwadon irin makaman da suke da shi, kuma kowane gari suka je da gwargwadon irin manufar da za su shiga. Yanzu manufar da ta sa Turawa suka yaƙi Najeriya ta arewa ta sha bamban da manufar da ta sa Turawa suka yaƙi Najeriya ta kudu. To amma Su ɗin ne dai ko ba su ɗin ba ne? Su ɗin ne. To waɗannan irin abubuwan jama'a kenan muna buƙatar duk abin da ya taso, kamar yadda Allah yake cewa walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da mas'ala ta taso za su mai da ita ga manzon Allah zuwa ga waɗanda shugabanni ne cikin sahabbai, da an samu waɗanda za su iya bayyana musu keke da keken abin. Wallahi abin da nake cewa, in ba Allah ya karɓi addu'a bayin Allah a Najeriya, Allah ya tsaye mana da wannan bala'in ba, na rantse da Allah Boko Haram ba su fara komai ba. Ku ɗauki wannan magana ku haɗa ta da laccocin karan bana maganin zomin bana, ba su fara komai ba. Amma ku je ku yi karatu dangane da littafan makalat, ku ga yaya suke abubuwansu. To galibi mutum ne ya je ya yi digiri ko ya haddace ƙur'ani ko ya sauke risala ko ya iya tafsiri, bai yi dirasa mu'ammaka a hannun malamai da littattafai waɗanda kake iya fahimta yaya ƙungiyoyi suke, yaya kaza nasu, yaya kaza nasu yake ba. Kawai shikenan mu a ƙasan mu dai an ji malami, eh shikenan malam yi mana bayani. Shi kuma madadin ya ce wallahi bani da ilimi a kansu, ya zauna lafiya. Sunusi Gumbi digiri yake da shi, yana ɗaya daga cikin farko-farkon 'yan Najeriya da ke da digiri a cikin aƙida da sanin ƙungiyoyi waɗanda suka yi karatu a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Da muka je muka zauna da shi a Rediyo Najeriya Kaduna ana wannan hirar. Ma'ana yanzu shi kamar ma ba shi cikin masu waɗanda ake sauraron jawabansu. Haka fa ya fa kawai kallo na ike yi. In aka yi magana aka ce ala gafata malam me zaka ce, sai ce me zan ce, kuna jin ga irin abubuwan da aka yi ta yi. Ma'ana he has no idea. Da aka sake kiran mu taro a Jama'atu Nasrul Islam, da ya ganni na je can na zauna a baya, aikowa ya aka kira ni. Na zo ya ce malam Lawan, na ce ala gafata malam, ya ce wallahi kaga duk wurin nan, ce eh duk ganin raunan nan duka da carbunan nan wallahi ba su san wannan matsala ba, ka miƙe ka yi jawabi. Ya ce ba wanda ya sani, duk ƙarya suke, ba wanda ya san abin da ake ciki. Wannan shine Sunusi Gumbi wanda yake da digiri daga Kulliyatu Da'awa wa Usuluddin. Ma'ana su aka karanta digiri na ƙa'idojin binciken aƙidoji da sauran duk wani aƙidoji da abun. Amma yana duban ga sarkin musulmi, ga sarkin birnin Gwari, ga Shehun Borno, ga duk wasu sarakunan Kano da Zazzau, amma yana cewa wallahi ba wanda ya san abin da wannan matsalar take ciki. Ya ce kowa nan yana faɗin ƙarya ne, don kowa yana zaune ne kawai sai abin da ya iso mishi. Me yasa Abdulkarim Albashir, ai da shi muka yi wannan program din, yana nan a zaune, ɗan jarida ne. Me yasa kwanaki ya rubuta wani rahoto a gidan rediyon Liberty ne ko wane ne na FM na Kaduna, yana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarya take game da Boko Haram? Ya ce ba da gaske take ba, yaudaran mutane take. Ya ce in ba haka ba yaushe za a dubi kamar Albani a ce ana tuhumar shi? Ya ce mutumin da yake resource person ne akan wannan matsala. Sharhin bayan labarai ya rubuta Abdulkarim Albashir, ya zo ya karanta abin shi da kanshi a gidan rediyon, sai da 'yan jarida suka interrogate, sai da 'yan SSS suka interrogating ɗin shi. Kai mai haɗa ka da Albani? Ya ce ni almajirin shi ne. Amma kaga so ɗaya taɓa gani na a duniya ma, saboda mai shi ya ga abin da ya gani, domin professional journalist ne, ɗan jarida ne shi. Ai an ɗauko shi ne ya yi bayani akan dattijo ne ya kai shekara 60 da wani abu yanzu, masani ne a cikin, tun yana yaro aikin shi kenan, amma shi da kanshi a wurin kasake ya yi. To waɗannan al'amura abin da nake so in gaya mana jama'a dangane da abin da ya shafi aƙidoji da mazhabobi da ɗariƙu na mutane ko wallahi abu ne wanda yake sai ka natsu, natsuwa kuma mai zurfi, sannan za ka iya gano bakin zaren. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To gashi nan dai bayan duk da malam ya gama waɗannan bayanai, sai mu sake komawa ainihin sama a inda ya wasu maganganu can, duk waɗannan malamai da ya kawo sunayensu waɗanda mun karanta su in ba ku manta ba, ya ainihin yi ishara gashi nan a ƙasa yana cewa a duba littafi kaza za a ga ainihin abin nan ko wani da aka faɗi su Abdurrahman Mahadi Fudaili, yana cewa duk gashi nan an gabatar da tarihohinsu a baya, tare da cewa wasu tarihohin ba mu karanta ba a can baya din.
Duk yana magana akan ta'aliki ne. Allah ya taimaka. To sai kuma ya ce wa qala Abul Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari al-mutakallim صاحب الطريقة المنسوبة إليه في الكلام. الإمام أبو الحسن علي بن إسماعيل الأشعري المتكلم wanda yake da ilmul kalam, صاحب الطريقة المنسوبة wanda yake da hanyar nan da ake dangantawa, wato ɗariƙar da ake dangantawa ilaihi fil kalam, wato yana da hanya wadda ake dangantuwa ko ake danganta mutane zuwa gare ta a cikin ainihin ilmul kalam. Sai ka ji an ce wani al-Ash'ari, wani al-Ash'ari. Ina fata an gane. Gashi bari mu ɗan yi karatu dangane da nan tukuna kafin mu ji abin da ya faɗi. Gashi ya ce al-mazhab al-mansub ila Abul Hasan fil kalami huwa al-mazhab al-Ash'ari. Mazhabin da ake danganta mutane zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari shine mazhabin ash'ariyanci ko ɗariƙa ash'ariyanci ko aƙida ash'ariyanci. Dama dai mun karanta tarihin Ash'ari makonni da so gabata. Yace sabaqal kalamu, bayani ya gabata, anna mazhaba jumhuril asha'ira fi sifat, cewa mazhabin mafi yawancin ash'ariya game da siffofin Allah, ithbatu ma yusammunahu bis sifatil aqaliyya, tabbatar da abin da suke kira da siffofi na hankali, wa nafi sifatil khabariya, da kuma ainihin kore siffofi alkhabariya. To ina dai ƙara muku ku fahimci me suke nufi da as-sifatul aqaliyya ko as-sam'iyya, sannan me suke nufi da as-sifat al-khabariyya. Abinda suke nufi da as-sifat al-aqaliyya ga sunan malam zai bayyana mana. Abinda kuma suke nufi da as-sifatul khabariyya su ne waɗanda kullum muke magana, cewar Allah na sauka daga sama, Allah Maɗaukakin sarki a sama yake, Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah na da ido. Ina fata an gane. To a cikin mazhabin Ash'ari, mazhabin da shine ya fi yaɗuwa, wanda yau za mu ƙara jin daga cikin tarihin yaduwar shi, malam yake cewa su waɗannan suna tabbatar da siffofin da suke kiransu as-sifat al-aqaliyya, amma kuma suna kore khabariya. Was-sifatul aqaliyya allati yuthbitunaha hiya al-hayatu wal ilm. Siffofin da suka yadda da su ga sunan jama'a, su ne wanne? Alhayatu, cewa sun yadda Allah yana da siffa ta rayuwa, Allah rayayye ne. Wal ilm, sun yadda Allah yana da siffa ta ilimi. Wal irada, sun yadda Allah yana da nufi. Wal qudra, sun yadda Allah yana da iko. Kaga huɗu. Sannan wasam, sun yadda Allah na ji. Wal basr, sun yadda Allah na gani. Wal kalamun nafsi, sannan sun yadda Allah shi da kanshi yana magana da kanshi, amma ba yana magana da wasu ba. Shine alkalamun nafsi. Don in aka ce yana magana da wasu, to sai su ce ya zama sifa alkhabariya. Amma a alkalamun nafsi, shi da kanshi. Me suke nufi da wannan magana? In na so in warware muku a cikin aƙidarsu, to suna nufi da alkalam an nafsi kamar yadda Allah yake bayyana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Yanzu kenan idan ka ga bishiya tana tasbihi, to tasbihi menene? Magana ce. To amma kaga maganar ta shafi ita da kanta ne, kai in ta ne ba za ka ji ba, don haka in tana tasbihin ba za ka ji ba. Don haka daga lokacin da za su yadda cewa Allah ya yi magana da bayin shi, to shi kenan sai kuma ya zama sun fita daga ka'idar su kenan. To in ka ce musu wal qur'anu kalamullah, sai su ce la, Qur'ani ba magana Allah ba ne, sai dai fassarar magana Allah ne. Domin Allah ya yi magana da Jibrilu ne da wata hanya, shi kuma Jibrilu ya zo yana magana da annabi da hanyar da mutane ke fahimta. Kun ga wannan bata ce. Don haka waɗannan siffofi guda bakwai waɗanda kullum nake ce mana za mu zo kansu, to ga su mun zo kansu. Alhayatu, al'ilmu, al'irada, al'qudra, as-sam'u, al-basru, al-kalamun nafsi. Sai malam ya ce wa qad intashara hadha al-madhhabu fi arja'il alam al-islami. Wannan mazhabi na Abul Hasan al-Ash'ari ya yaɗu a ainihin ɓangarori na duniya. Bal utliqa alaihi fi ba'd al-ahyan. Kai wani lokacin ma kai tsaye sai ka ji wannan mazhabin ana ce mishi bi annahu mazhabu ahli sunna wal jama'a, cewa shine mazhabin ahli sunna wal jama'a. Shine zaka ji dan Shi'a sai je ya haɗu da Ash'ari sai su magana, sai ce ai yayi magana da wani ahli sunna.
Sai ka ji wani zindiki daga cikin 'yan Shi'a, sai ka ji ya ce shi ya tashi a gidan ahli sunna ne, saboda ya tashi ana karantar da wannan aƙidar. Wa kana li hadha al-intisharu asbabun kathira. Malam ya ce to wannan yaɗuwa ta wannan aƙida ta ash'ariyanci ko, to akwai dalilai masu ɗimbin yawa da suka taimaka wajen yaduwarta. Min hana daga cikin dalilan nash'atu hadha al-madhhab fi hadirati al-khilafati al-abbasiyya Baghdad. Na farko dai ta taso ne a tsakiyar khalifanci na Abbasiyawa, a tsakiyar Baghdad ta taso. Ko an fahimta jama'a? Wato dukkanin wani abu da ake son ya yaɗu ko, to in aka yaɗa shi a inda baƙi da 'yan gari suke ribibin zuwa, to wannan abin zai yaɗu da wuri. Ina son ku gane haka. Baghdad asalinta ba gari ba ne wanda mun karanto tarihin shi, daga baya ne aka zo aka kafa shi. Da aka kafa kamar yadda aka kafa Abuja rana tsaka, amma su Murtala da suka kafa Abuja kenan kafin zuwansu babu Abuja, akwai ta. Amma idan gwamnati ta tabannin gari a matsayin capital nata, a matsayin cibiyarta ta kasuwanci ko ta mulki ko ta gudanarwa, to za ka ga ainihin al'amari ya kai ga yaɗuwa ta irin wannan nahiya. Wannan na daga cikin dalili na farko. Wa aidan kuma har wa yau dalili na biyu, tabanni ba'd al-umara wal wizara li mazhab al-asha'ira. Ginuwar da wasu mazhabobi, wato ginuwar da wasu masu sarauta da wasu ministoci da wazirai mashawartan masu mulki suka ginu akan mazhabin ash'ariyanci, ya taimaka wajen yaduwar shi. Ko kun san me yasa yanzu shi'anci da tijjaniyanci ke ƙarfi a ƙasar Zazzau? Na san ba mu taɓa tattauna wannan matsalar. Saboda sun je sun saka Sarkin Zazzau cikin Tijjaniya. Da Sarkin Zazzau baya Tijjaniya, da sarkin Kano shi yake yin Tijjaniya, amma Sarkin Zazzau baya Tijjaniya, ba ruwan shi da kowa, silently sarautar shi ta dame. Sai suka zo sai suka kuga shi a cikin Tijjaniya. To daga cikin wizara'u ɗin shi kuma daga cikin waɗanda ke gaban shi sai aka samu akwai 'yan Shi'a. Saboda haka duk abin da zai taso game da 'yan Tijjaniya a ƙasar Zazzau, sai dai ba za a kai ga Sarkin Zazzau ba, za ku ji magana ta lalace ko kuma ta zama in favor ga 'yan Tijjaniya. Saboda me? Saboda wannan. Duk maganar da za ta taso dangane da haɗari da sharrin 'yan Shi'a, in dai a ƙasar Zazzau ce, za ka ji ta mutu. Saboda waɗannan da ke kewaye da shi za su je su ce duk ƙarya ne, addini ake yi, san manzan Allah da san mutan gidan manzan Allah da sahabban manzan Allah, ranka ya daɗe, me laifin da aka yi? Kai ma ba ƙara a ƙasar ka kwarjini ba ne? Duk yadda za ka yi. Shi yasa da za ku tafi can wajen Boma ku ji rikicin da aka yi akan wani masallaci na Juma'a na 'yan Izala, da ka yi mamakin irin matsayin da Sarkin Zazzau ya ɗauka. Sai da aka tafi aka tafi, magana ta yi ƙarfi, shi kenan kawai sai aka dawo kawai aka ce a masallaci kawai an ba 'yan Tijjaniya. Sai da su waɗanda ke da masallacin na Izala suka yi wurjan wurjan tukuna, to da yake matsorata ne su mutanen fadan kuma, shikenan sai suka ƙyale su. Shine kawai dalili, shine kawai dalili. To duk inda mai mulki ya ɗauki wata mugunyar aƙida, yana amfani da ƙarfin mulkin shi ne wajen yaɗa ta. To shi yasa kullum muke gaya malaman Ahlus Sunna a ƙasar Zazzau, duk su gama wa Sarkin Zazzau fadanci ko wala za su ci ubansu, sai sun rena kansu. Duk su gama wallahi, sai sun wulaƙanta, sai sun kaskanta wallahi, duk su gama. Gwamma ka tsaya kaifi ɗaya. Shi yasa lokacin da ƙungiyar Izala ta ɗibi wannan malami da aka kawo tafsiri daga Jos ya je ya ainihin gaida sarki Alasan Sa'idu, da aka je duk suka durƙusa, duk suka zauna, duk suka yi mishi maganganu, duk suka yi kaza kaza, yana zuwa sai miƙa mishi hannu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya miƙa sarki suka gaisa, duk suka gama maganganu. Da ya tashi sai ya ce duk maƙaryata ne, bayan idanka ba haka suka faɗa ba, bayan idanka ba haka suka faɗa ba, yanzu ne suka faɗi wannan dan ka ce suna tare da kai, ba sa tare da kai, ƙarya suka yi maka. Mu 'yan Izala ne, ka ji aƙidar mu, ka ji aƙidar mu, ka ji aƙidar. Wannan ita ce gaskiya. Duk inda ka je, inda duk ka juya, irin kaɗin ne, irin kaɗin kawai shi ke. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.
Sau da haka jama'a, kun jina daga cikin dalilan da ta yadu. Sannan wa atimadi ba'd ulama, dalili na uku da ya taimaka mazhabin yaɗuwa wannan aqida ko, da aka samu wasu manyan malamai almashhuri na waɗanda suka shahara, sai suka dogara li hadha mazhab, suka jingina jikin wannan mazhabi, wa nusratihi iya wa nusratihim iyahu, da kuma tsayawa da suka yi don taimaka wannan aqida da mazhabi. Misal al-Baqillani, kama al-Imam al-Baqillani, marubuci ne, ya rubuce-rubuce, mai wa'azi ne, mai karantarwa ne, mai almajirai ne, ya kewaye duniya. To wannan mutum na daga ciki, wa Ibn Furak, da Ibn Furak, wal Isfirayini, da al-Imam al-Isfirayini, wal Juwaini, da al-Imam al-Juwaini, wal Baihaqi, wal Baghdadi, da al-Imam al-Baghdadi shi kanshi Abubakar al-Khatib, wal Razi, da al-Imam Fakhruddin al-Razi, wa ghairihim, da waɗansunsu waɗanda suka yi tabannin wannan a matsayin shine aqidarsu. Da haka duk inda suka je sai sun yada aqida, duk rubutun da suke sai sun shahara aqida a ciki. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa littattafan Dan Fodiyo in ka zo kana aikin sa a ƙasar nan zaka sha wahala, domin da yawa Dan Fodiyo ya rubuta littattafan shi ne yana kan wannan aqidar. Yan kaɗan ne daga littattafan shi waɗanda ya rubuta baya baya, ba su wuce shekara 4 ko 5 zai rasu ba, su ne Dan Fodiyo yake raddin wannan aƙidar. Amma mafi yawancin littattafan shi duk akan wannan aƙida ya rubuta su. To duk lokacin da aka samu waɗannan factors, dalilai guda uku, ku riƙe su, to ko menene zai yadu. Na ɗaya, kar ku manta, abu ya samu wuri. Na biyu, a samu mai yaɗawar. To wuri shine Baghdad, a nan aƙidar ta taso. Masu yaɗawar suka zama manyan sarakuna da manyan malamai. Waɗannan na yaɗa da ƙarfin mulkinsu, waɗannan na yaɗa da ƙarfin iliminsu. Na haka sai aƙidar ta kewaye ko'ina. Sai aka dawo jami'ar musulunci mafi girma a duniya tuntuni, ita ce jami'ar Azhar, sai zama wannan aƙida ita ma ta tabanni. To me kake tunani? Yau kusan duk inda za ka samu wani profesa, a ce maka profesa ne a tauhidi ko aƙida, in ba a ƙasashe irin Saudi Arabia da nadiran daga wasu ƙasashe ba, za ka same shi akan wannan aƙida yake akai. Har ma kamar ya zama abu ne musallam lahu, an sallama cewa an aka ce ahli sunna kawai ash'ariya ake nufi. Ina fata an gane. Malam ya ce wa min al asbab allati addat ila intishari hadha al madhhab. Har wa yau kuma bari ku ji daga cikin sabubban da suka taimaka wajen ƙara yaɗuwar wannan mazhabi, tasaddi ashabi hadha al madhhab lirradd ala al mu'tazila. Tsayawar da masu wannan raddin, ai tsayawar da masu wannan aqida suka yi ko suka jajirce wajen raddi ga mu'tazilawa, al'aduwwul ladud li ahli sunna, waɗanda su ne maƙiya masu zurfin ƙiyayya ga ahli sunna. Allah ya sa kun fahimci wannan dalilin ku. Shine yanzu kamar Ibn Furak. Ibn Furak sai ya tsaya wajen fada da mu'tazilawa. To yanzu duk wanda ya bayyana cewa zai fada da mu'tazilawa, to zai samu karbuwa a wurin jama'a. To karbuwar za a karɓa hadda aƙidar shi ne. To sai zama galibin masu wannan aƙidar jama'a, yanzu kama al-Imam al-Haythami, Haitami, Haitami sufi, Haitami ba ma sa ba, Haitami, ga littafin shi da yake fada da mu'tazilawa, yana raddi ga mu'tazilawa da zindiƙai da to in aka samu ire-iren waɗannan sun yi rubuce-rubuce dangane da ko kuma sun yi fito na fito da fada da mu'tazilawa a madadin Ahlus sunna, to duk aqidar da suke da ita in suka kawo Ahlus sunna sai a karɓa, saboda a can sanda suke wancan fadan a matsayin suwa suke fada? A matsayin Ahlus sunna suke fada. Ko kun fahimta jama'a? To wannan ma yana daga cikin dalilai masu ƙarfi da suka yada aqidar. Sai a ce to in ka ce Ibnu Furak ba Ahlus sunna ba ne, menene shi? Me yasa mu'tazila yake fada da shi? Kamar dan mai shi'a da yan shi'a suka kashe a Sokoto. In ka ce shi ba Ahlus sunna ba ne, akan me yasa kashe shi? Sai a ce akan fada da yan shi'a. Sai a ce to Ahlus sunna ne, sai a ce na'am, fil jumla Ahlus sunna ne shi fil jumla, lakin hal huwa salafiyul aqida wal manhaj? La. Wannan shine maganar.
Kenan tsakaninmu da Asha'ira akwai abubuwan da a jimillance suka haɗa mu. To idan suka ji wani ya ɓallo faɗa da wancan abin a jimillance, sai su tarke shi. To in suka tarke shi, wasu daga cikinmu waɗanda ba su karantu ba sai su ɗauka ai wane ɗaya daga cikinmu ne. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu akwai waɗanda da yawa za ka je kana hira da su daga cikin malamai, za ka ji sun ɗauki zafi akan 'yan Shi'a, amma kuma su ma 'yan bidi'a ne, amma sun riƙe ɗaya daga cikin karantarwanmu ce da muka yadda da ita, su ma sun yadda da ita, sai suka taya mu abin. Don haka ku kiyaye, malaman Ahlus Sunna ba sa gani kawai ka rubuta littafi, an fahimta jama'a, kawai ka goyi bayan wata mas'ala daga cikin masailu, kawai shikenan sai su ce Ahlus Sunna ne kai. Na san da yawa haka ake a Najeriya, wanda gaskiyar lamari ba zan ɓoye muku ba, wannan shi yasa yawa malaman ƙasar nan waɗanda suke cewa suna da awar salafiya, dan sun ba da tazkiyar wani, ni ba na ɗaukanta a bakin komai, saboda na gane mafiyancinsu mashirmanta ne. Wani ko a talbijin ya ga wani yana wa'azi, ya ji kawai yana sharhi yana goyon bayan jilsatul istiraha, sai ya ce salafi ne. To kai in ka dogara da shi salafi ne, ka bi magana shi, daga ƙarshe sai bayyana maka cewa ɗan Shi'a ne, domin akwai jilsatul istiraha a mazhabin Shi'a. Kaga ya kai ka ya baro ka. To sannan so da dama wasu buƙatu ko wasu manufofi sukan haɗa ahalis sunna a gari ko a wani wuri da wani mutum, sai ahalis sunnan nan sai ga wani ya gina musu masallaci, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Kai ana gayyata ka wa'azi, sai ka ji an gabatar maka da shi, an ce maka wannan salafi ne, ɗaya daga cikinmu ne salafiya, shi kuma yana girgiza kai. Ana nan idan wata ta ɓangaro ku a cikin aƙidar ku, sai ku ji kuma sai a ce to me yasa? Abinda su kansu Bello ya ba suka yi mana kenan dangane da Magatakarda. Suka ce mana Magatakarda ahli sunna ne, salafi ne. Suka ce Bafarawa tsinanne ne, dan bid'a ne, mushriki ne, arne ne, ba ma guje ne. To sai kuma yanzu ka da suka ce Bafarawa ne mutumin kirki, ahli sunna, bawan Allah, Magatakarda shine zindiki, arne, kaza kaza. Kaga yanzu a tsari na ilimi gobe ba za su sake gaya mana wata magana dangane da ire-iren waɗannan mu ɗauka ba kenan. Domin ashe can da suka ba da tazkiya akan wancan ba su san shi ba ne sani na haƙiƙa. Kai idan da haka ne malaman jarhu wa ta'dil suka rubuta waɗannan littattafai na jarhu da ta'dil, ai da an shiga uku. Kawai wani ya zo ya gina muku masallaci ku ce salafi ne, Ahlus sunna ne, salafiyul manhaj wal aqida. Gobe kuma ya zo ya ga kuna yin abin da bai yarda da shi ba a cikin mazhabin shi ko aqidar shi, ya kore kuma sai ku ce dan bid'a ne dama. Dan haka abin ba yadda kuke tunani ba ne, ba sama sama ba ne, sai an yi dirasa. Shi yasa Imamu Zahabi duk waɗanda ya maganganu a kansu a cikin Siyar A'lamin Nubala, ba a zo an yi mishi naƙadin cewa waɗannan da suwana da suwana ba daidai faɗi a kansu ba. Sai ya tsaya ya yi dirasa mu'ammaka, wasu sai ya yi tafiyayya, ya je ya zauna da mutumin. A nan makaranta a cikin muƙaddimar Sahihu Muslim, Sufyan Thauri yana hana ɗaliban shi kakku zauna da wani, kakku zauna da wani, dan ɗan bid'a ne. Sai suka ce ai kai muna ganin kana zama da su. Sai ya ce a ni da kowa ba ɗaya ba ne. Zai zo ya rubutu, zai zo ya magana, zai zo ya kaza kaza, sai je zauna da su don ya ji daga gare su me suke faɗi. Amma kai da kake sama sama, kai in ka je ka zauna, aƙalla za su iya tarwatse maka yar fahimtar da ka fara yi, su saka maka shubuha. To kar ka je ka zauna. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To jama'a kun deji malam yake cewa unzur, ka duba littafin Mawqif Ibn Taymiya min al-Asha'ira, littafin da ke da suna Matsayin Ibn Taymiya dangane da Ash'ariya, lidoktor Abdurrahman al-Mahmud, risala doktora, thesis ne na PhD, wato a wurin aikin digirin shi na uku ya rubuta, a mujalladi na biyu shafi na 528 zuwa 534. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Mu dawo kan maganar. Yanzu mun gama jin bayani dangane da aƙidar ash'ariyanci. Kun ga yadda ilimi yake. Karatunmu na baya mun ji tarihin Abul Hassan al-Ash'ari ne da tarihin ya aka har ya kai ga aƙidun shi guda uku. To yau kuma karatun ya ƙare ne akan yadda mazhabin ya yaɗu da aƙidar da kuma menene dalilan yaɗuwarta. Shine nake gaya muku, kamar ƙasashen da Najeriya ta fi kowaɗanne ƙasashe amintuwa da su a musulunci tun da aka yi mulkin kai, su ne ƙasar Masar da ƙasar Sudan da ƙasar Pakistan.
Waɗannan ƙasashen guda uku Najeriya ta aminta da su, don haka ana ɗibo manyan malamai suna zuwa karantarwa. Mafi yawancin waɗanda ake ɗibowa jama'a, idan dai ba mabu'usai na rabita ba, wallahi mafi yawancinsu a sha'ira ne. 'Yan Sudan da ake ɗibowa, da 'yan ƙasashen Mauritania, da 'yan ƙasashen Morocco, da 'yan ƙasashen Algeria, da 'yan ƙasashen Masar, galibinsu. Kuma na gaya muku sirrin faruwa haka. Karka ce a Sudan babu salafiyun, karka ce a Masar babu, karka ce duk inda ake ɗibo wannan akwai. Amma su wane ne ake sa su ɗibo malaman? Su ne su Alkali Bashir Sambo, su ne su ainihin Malam Lemo, Ahmad Lemo. To ire-iren waɗannan in suka tashi, su kuma za su je su ɗibo classmate ɗinsu ne, ko kuma su ɗibo almajiran classmate ɗinsu, ko kuma su aika wa abokan karatunsu cewa su ba su waɗanda za su karanta. Kamar kumba kamar katanta. Allah ya kiyaye. To malam yake cewa وقال أبو الحسن علي ابن إسماعيل الأشعري المتكلم. أبو الحسن علي بن إسماعيل الأشعري wanda ke da ilmul kalam, sahibu tariqati mansuba ilaihi fil kalam, wanda ake danganta hanyar nan da ake bi a cikin ilmul kalam. In aka tambaye ka wacce hanya ce, sai ka ce mazhabi ko aqida ash'ariyanci, wadda ta yadda da siffofi guda bakwai kawai na Allah. Duk wasu siffofi, ku kiyaye, ko da sam'iyya ne, ku ji, ko da sam'iyya ne, in dai ba waɗannan ba, to ba su yadda da su ba. Duk wasu siffofi khabariya ba su yadda da su ba. To wannan ita ce malam ya siffanta da at-tariqa al-mansuba ilaihi fil kalam. Wannan tauhidin ilmul kalam ne. Fi kitabihi alladhi sannafahu fi ikhtilaf al-musallina, game da littafin shi da ya rubuta game da sabanin musulmi masallata, wa maqalatil islamiyyin, da kuma maganganun da musulmi suke faɗi. Cikakken sunan littafin, kamar yadda nake gaya muku kuma na kawo muku shi sau da dama kun gan shi, shine a menene? Maqalatul islamiyyina wa ikhtilafil musallin. To gashi a ƙasa, bari mu karanta kuma game da littafin. Malam ya ce wa qad tubi'a hadha alkitab bi inayati Helmut Reto. Yace an buga wannan littafi da ainihin wato kula ta Helmut Retor, wato wani Bayahude ne irin waɗannan mustashriqun. Wa tubi'a iddatu taba'atin, kuma an buga shi so da dama. Wa hadha alkitab, malam ya ce kaga wannan littafin, min ahammil maraji' fil firaq wa maqalatihim, yana daga cikin mafi muhimmancin littattafai waɗanda suke madogara game da sanin ƙungiyoyi da aƙidojinsu. Ibtida'an bi hikayati maqalati ghulati shi'a, ya fara rubuta littafin ne da kawo aƙidojin waɗanda suka zaƙe daga cikin 'yan shi'a. Wantaha ko ibtada'ahu ne, ibtada'ahu bi hikayati maqalati ghulati shi'a wantaha bi dhikri ikhtilafin nas fi nasikh wal mansukh. Sannan ya tike game da saɓanin da mutane ko malamai suka yi game da shin akwai nasikh, akwai shari'ar da ke shafa wata da makamantansu. Na fata an gane. Idan ba ku manta ba, wannan littafin waɗannan littattafan mun ga wannan Alfisal fil Milal wan Nihal na Ibn Hajar, ga na Shahrastani, ga kuma wannan Mu'asir. Shi nan malamai sun ta rubuce-rubucen littattafai akan wannan abin nan ɗin jama'a. Malamai ba su yi rauni ba dangane da waɗannan rubuce-rubuce. Almilal wa Nihal na Ibn Hazmin da na Shahrastani. Sa'an nan a zamanin nan gashi Firaq Mu'asira tantasibu ila al-Islam wa bayani mawqif al-Islam minha, gashi Dr. Ghalib Ibn Ali Al-Awaji, shi na malami ne a Jami'ar Islamiyya. Duk malamai sun yi rubuce-rubuce. Sannan wannan malami Nasir al-Ghifari, Nasir al-Ghifari ya rubuta littafai da dama ga sunan dangane da ire-iren waɗannan aƙidoji.
Kana buƙatar ka zauna kai darasi, ka koya, ka karanta don ka ƙware, domin duk wata aƙida da ta zo ko za ka iya gane inda ta dangantu. Za mu zo mu ƙara tattaunawa ba da jima wannan ba dangane da wasu aƙidu waɗanda na daga cikin aƙidar da ba a fahimta ba a Najeriya, aƙidar murji'a. Kaga 'yan ɗariƙa murji'awa ne, sannan mafi yawancin 'yan boko da ke sata kuɗin gwamnati musulmi ko murji'awa ne. Da aƙidar murji'anci ce. Shi yasa da muka zo karatun Sahihu Muslim ne ta bayyana shine ka yi wa Allah laifi kana sane amma ka dogara da rahama Allah, to kai murji'i ne. Kana sane ka saba ma Allah sai ka ce to rahama Allah tana da yawa. Allah ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. To dogaro da faɗin rahama Allah kai ta cin haram kai ta saba wa Allah ko murji'anci ne. To da yawa 'yan boko da ke sata kuɗin gwamnati wannan ita ce aƙidarsu. To 'yan ɗariƙa kuwa gaba ɗaya su akan haka ɗariƙa ma ta kafu, saboda mutum zai je ya ci haram ya ci haram ya ci haram, in ka tambaye sai ce to kullun yana zikiri, kullun yana istighfari, to istighfarin zai tafi a banza ne, ai dole ya samu wasu laifuffuka da zai rinka yi waɗanda za su rinka balansin tare da istighfarin da yake. Wato yayi istighfari a banza, wato yanzu yana ce maka shi fa ba shi da zunubi. To don haka wannan istighfarin to ai ya kamata yayi wani laifi wanda laifin za su rinka compensating juna su da istighfarin. To kaga wannan murji'anci ne. To ku dubi 'yan ɗariƙa da kyau, wannan ita ce aƙidarsu. Sannan duk ɓarnar da kai a duniya in ka je wurin malaman ɗariƙa za a gyara ta duka, kada gaban ka ya faɗi. Duk ɓarnar da kai ka tafi, kai dai ka riƙe sadaka a aljihunka, za a gyara ta. Saboda haka zindiƙai har gyaran aure suke saki uku, ɗaya, biyu, uku, daban-daban. Amma wallahi in ka je za su ce to a dai kawo, shikenan liman sai ka ji ya fara wata zunguriyar addu'a. Ƙarya ne zindiki, da ba kuɗi ba zai gyara auren ba. To kaga waɗannan ko to murji'awa ne. To amma galibin aka zo ana karatu aka ce murji'a sai a ce wasu mutane ne tun zamanin da. Kaga gaba ɗaya wannan bai halatta ya karantar da mutane ba, tunda baya iya alakanta wa mutane munanan aƙidu da irin yadda suke juyawa su shigo wa mutane a zamunna da yanayi iri-iri, har kwaje ku faɗa ba ku sani ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Gashi nan malam yake cewa to duk da yana cewa wannan littafin an buga shi da tahqiqin wancan Bayahudi, amma yanzu an buga littafin da tahqiqat na malaman musulunci waɗanda suke nagartattu, ba wani shakka dangane da littafin. Allah ya taimaka. To Abul Hasan al-Ash'ari sai mu koma sama. Ibn Taymiyyah ya ce wa zakara firaqar rawafid, ya ambaci ƙungiyoyi na rawafid wal khawarij da khawarijawa su ne Boko Haram, wal murji'a da murji'awa su ne irin waɗannan 'yan ɗariƙu da irin waɗannan 'yan boko, wal mu'tazila da mu'tazilawa su ne 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙato, wa ghairihim da ma waɗansunsu. To sai mu dawo gashi mu karanta bayani akan waɗannan ɗaya bayan ɗaya. Malam ya ce ar-rawafid, atlaqa shaykhul islam ism ar-rawafid ala shi'a taghliban. Ibn Taymiyya ya ambaci sunan rawafid ga 'yan shi'a kawai saboda galibi in ga 'yan shi'a zaka ga rafidawa su suka fi bayyana. Wa illa in ba haka ba farrawafid, su farrawafid firaqun ko kuma firqatun min firaqi shi'a, wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyar 'yan shi'a. Ku kiyaye, kun ga wannan magana na daɗe na tambayi a kanta. 'Yan shi'a ƙungiya ce mai girma, to a ƙarƙashin su rafidawa suke. To su waye rafidawa? Kamar yadda zaka zo ka ji gashi ya ce faqad qassama al-ash'ari shi'ata thalathata aqsamin. Al-imam al-ash'ari sai ya kasabta 'yan shi'a kashi uku. Al-ghaliya, waɗanda suka fi kowa zaƙewa. Waɗannan su ne masu aƙidar cewa Muhammadu ba shi ne Rasulullahi ba, kuskure ne mala'ika Jibril ya yi, Rasulullahi hakikatan shi ne Ali. Waɗannan su ne ainihin waɗanda duk abin da aka zo wanda ya shafi haƙƙin Aliyu suke da guluwi a kai, su ce Aliyu zai dawo duniyan nan. Su suna da aƙida Ta ainihin raja'a, cewa Aliyu zai dawo duniyan nan. Suna da aƙida ainihin bada'i, cewa in an mutu a nan duniyan nan ana tashi. Don haka zai iya, kamar yadda Kirista zai iya cewa ya ga Annabi Isa in an imaginary form, haka ɗan Shi'a zai iya cewa ya ga Imam wane, ya ga Saidi wane, ya ga kaza. Suna da irin waɗannan aƙidojin. Waɗannan su ake kira alghaliya. Sannan arrawafid, su kuma arrawafid zagin sahabbai shine babban aƙidarsu. Sannan azzaidiyya, to su kuma Zaidiyya 'yan wasu wurare da yawa sukan yi daidai da aƙidu na ahalus sunna, wato su ne suka ɗan fi sassauci daga cikin ainihin ƙungiyoyin. Wakila inna sababa tasmiyatar rafida bi hadha ismi, aka ce asalin dalilin da ya ja ake kiran rafida rafida, masu yarfawa ko masu watsi, li rafdihim imamata Abi Bakrin wa Umar, saboda watsi da suka yi cewa su ba su yarda da shugabancin Abubakar da Umar ba. Wakila, a wata fadar aka ce li rafdihim Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ko hina ma tawalla Aba Bakrin wa Umar, a lokacin da Zaidu dan Aliyu dan Husaini, an fahimta, ya yadda cewa gaskiya shi ya yadda da khalifancin Abubakar da Umar, sai suka ce to su kuma sun yi watsi da shi. Faƙala, sai ce rafattumuni, kun yi watsi da ni, fasummu rafida, sai aka kiraye su rafida. Wa ya'udduna min ghulati shi'a, sai dai su ma ana saka su daga cikin ghulatu na shi'a waɗanda suke zakewa. Wahum firaq shatta, su ma ɗin fa su rawafid ɗin su ma ƙungiyoyi ne daban-daban. Min hal jarudiyya, daga cikinsu akwai jarudawa, wal imamiyya da imamiyya, wal isna ashariya da kuma isna ashariya. Kaga nan ya bambance su da imamiyya ɗin ma. Wal kaisaniya da kaisanawa, wal hashimiyya da hashimawa, wal gharabiyya da kuma gharabiyawa. Duk waɗannan baki ɗaya in kana son ganin aƙidunsu ɗaya bayan ɗaya ko ka karanta wannan littafin Maqalatul Islami na Waqtilafil Musallin, da kuma wannan littafi Al-Milal wa Nihal, da kuma wannan littafi Al-Fisal fil Milal wa Nihal, da na Shahrastani, da na ainihin al-Imamu Ibn Hazmin al-Zahiri. Wa yaz'umuna anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama nassa ko ala istikhlaf Ali ibn Abi Talib bismihi. Suna riyawa su Rafidawa cewa manzon Allah ya ambaci sunan Ali dan Abi Talib akan cewa shine khalifa. Wa tabarra'u min Abi Bakr wa Umar, suka ce ba su ba Abubakar da Umar. Wa anna akthara as-sahaba dallu bi tarkihim al-iqtida'a bi Ali ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce mafi yawancin sahabbai sun bata saboda bayan rasuwar manzon Allah sahabban nan sun ƙi bin Sayyidina Ali. Wa anna al-umma irtaddat bi tarkiha imamatahu, kuma suka ce al'umman musulunci sun yi ridda saboda sun bar shugabantar da Sayyidina Ali. Wadda'a kathirun minhum al-ismata li a'immati, da yawa daga cikinsu kuma sun yi da'awar isma ga limamansu, banda limamansu ma na can sama waɗannan isna a shari'a. A'a, ga wani arne, wani yaro ɗan Kano yana waƙa, yana ni mawaƙin Zakzaky ne, Zakzaky yu ma'asumi. Yana shi mawaƙin Zakzaky ne, Zakzaky yu ma'asumi, da Hausa. Eh, a'a, ya ce shi mawaƙin Zakzaky ne, Zakzaky yu ma'asumi, Zakzaky yu ma'asumi. Ya ce shi mawaƙin Zakzaky ne kuma Zakzaky ma'asumi ne. Waƙa tana nan, muna nan da ita a makarantar nan. Wani yaro ne ɗan Kano. To kun ga waɗannan aƙidojin, kullum in aka zo ana magana, lokacin da muka tashi muna waɗannan maganganu shekara 30, 29, 28 da suka wuce, hatta 'yan uwan mu ahlus sunna sai suna faɗa da mu ce a'a, waɗannan ba shi'a suka ɗauko irin waccan ba. To babban abin da yake damuna a Najeriya shine ahlus sunnan mu ba sa ba da muhimmanci game da ilimin tarihi da aƙidoji, ba sa ba da muhimmanci game da wannan. Don haka sai ka ga yanzu waɗanda suka fi kowa yaƙar mu da ke da'awar salafiya a Najeriya su ne 'yan uwanmu ahlus sunna, akan mun cika zafi. Kuma zafin shine su fa ba su karanta abin da muka karanta ba ne. Inda muke gane haka, Da waninsu ya yo karatu kwana biyu kuma sai ka ji ya ce za a yi bala'i. Sai mu ce garin yaya? Sai ce ai ya gane kaza. Sai mu ce to ai mu tuntuna akan haka yake. Sai ce ai shi wallahi yanzu za a yi bala'i. To ashe kaga mu da tuni mun yi tashin kiyama ke. Shi yau ya gano. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga matsalolin mutanenmu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Aha. Ina ne? Yawa, sai malam yake cewa ila ghairi zalika min aqaidihim, kai da ma dai waɗansu aƙidoji nasu, mimma huwa muwaddahun fi mawdi'ihi, waɗanda suke dukkansu abubuwa ne a sarari in ka je kana karanta su cikin littattafansu. Ka samu littafin Aslu Shi'a wa Usuluha na Alu Kashifil Ghita, Aslu Shi'ati wa Usuluha, Alu Kashifil Ghita, Aqidatul Imamiyya. Ka samu littafin ainihin Khomeini, Al-Hukumatul Islamiyya. Littafi ne da ya rubuta akan siyasa irin ta 'yan Shi'a, amma sai da ya fito da aƙidar Shi'a a ciki. To saboda haka a Najeriya dai kaf, ku ji jama'a wannan, ku ɗauke ta daga bakina, babu wani ɗan Shi'a wanda ba wannan aƙida yake da ita ba. So ba wani wanda zai zo wai da nufin cewa shi ɗan Shi'a ne moderate, a'a, babu wannan. Da su Zakzaky da su Sala Zaria da sauransu, waɗannan dukkansu baƙaƙen arna ne masu wannan aƙida. Na rantse da Allah ko shakka ba na yi akan haka. Dukkaninsu wannan aƙida suke da ita. Saboda Sala ya ce da sun guji Zakzaky saboda suna tunanin Zakzaky siyasar Shi'a kawai ya ɗauko, bai ɗauko aƙidar ba. Sai daga baya sai suka ce ashe sun gane ya yi kwantan ɓauna ne irin wanda su ba su iya ba, da suka yi ta fito na fito. Ni ɗin nan Sale ya taɓa zuwa wuri na wai zai muƙabala da ni a Muciya yau kusan shekara 20 da wani abu. To sai suka ce ashe sun gane Zakzaky da ya lif in an ce kaza yi ta inkari, yi ta inkari, yadda sai da ya ja mutane a jikin shi tukuna sannan aƙidar ta bayyana, yadda ya zama 'yan kaɗan ne suka ɓare, sauran duk sun riga sun gamsu ya yi game da su. Sai suka ce ashe sun gane ya fi su ƙwarewa, ya fi su iyawa, da haka suka je har ɗaka suka jinjina mishi. Duk waɗannan kasusuwa da aka yi wannan harigido tun 1996 kaf a makarantar nan suna nan, na adana su a archives, saboda na san cewa in Allah ya so zan karantar da ɗalibai karantarwar da za su zo suna bincikar waɗannan tarihi, ba sa karkarin ɗalibai irin na Najeriya ba, waɗanda yake gaba ɗaya ba sa iya haɗa jiya da yau, gaba ɗaya ba sa iya haɗa menene ake magana game da kaza dangane da kaza, su gane bayyana shi a wuri kaza. Har yau ɗin nan wani yana ganin ana faɗin waɗannan aƙidu na 'yan Shi'a ana cewa kafirci ne, har yau yana ganin akwai sauran uzuri a kansu Zakzaky. Akwai masu ganin haka da yawa, musamman daga cikin waɗanda ake gani wai manyan malamai ne, sun je sun haɗa kansu da gwamnatoci na zalunci. Saboda me? Saboda in sun tafi wurin gwamnatin, gwamnatin ta kalle su gaba ɗaya ta ba su abin da za ta ba su. Amma fa shi ne kaɗai yake sassauci game da tashi aƙida, su waɗancan ba sa sassauci game da tasu. Na haka ba abin kunya ba ne a ce wai makon haɗin kai, a ce wai su Zakzaky sun gayyato malami irin Baban Tuni, a ce su Zakzaky sun gayyato malami irin Malam Nura Khalid. Wancan malami ne na Ahlus Sunna cikin ƙungiyar Izala. Wancan Nura Khalid malami ne cikin ƙungiyar Izala, mutumin garin Jos, rikin bawa mai shinkafa. Rikici ya tsanani shi da 'yan Izalan Jos, ya balle ya dawo ya ce yana da awar salafiya. Amma sai gashi bara a garin nan wai su Zakzaky sun gayyato shi makon haɗin kai. Ni da ni nake mishi magana, ni da shi. Amma kai baka san aƙidar su ba. Sai ce to shi ko dai menene aƙidar su, tunda dai an ce a zo a haɗa kai. A zo a haɗa kai a kan me? To waɗannan suna daga abubuwan da fa duk majalisin da kaje ka zauna sai ce shi Albanin na ya cika zafi. A'a, gaskiya ne kaifi ɗaya ne, iyakacin gaskiyar lamari kenan. Don haka duk wani ɗan bid'a ko yau na mutu ya san matsayina game da aƙidar shi. Yawa, ba zan yi maka rufa-rufa ba, ba abin da zai haɗa ni da kai.
Ba abin da ya haɗa da kai kuma wanda zai sa ba zan gaya maka ga matsayina, ga matsayin da musulunci ya ɗauka game da irin aƙida kaza. Kuma ni ba na neman gayya ta haɗin kan a zo a haɗa kai, a'a, a zo a haɗa kai akan gaskiya. Amma wallahi tallahi in ba akan gaskiya za a haɗa kai ba, wallahi ƙarya ne, ba dai da mu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mala ya ce unzur maqalatul islamiyyin, a karanta littafin maqalatul islamiyyin da at-tabsir fi dini da at-tanbih war radd na ainihin al-Malati, da kuma i'tiqad firaq al-muslimin wal mushrikin na Razi, da al-burhan fi ma'rifati aqaid ahli al-adyan, da kuma ainihin ko Khabi'atul Akwan, shafi na 29. Anan ne za mu saurara insha Allah ta'ala, sai mun zo karatu na gaba za mu dasa daga ainihin inda muka kwana insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.